Sharif, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 23. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da mamaki Momi take binta da kallo ganin ta sauka ƙasa ta zauna dirshan kuma mata takure wuri ɗaya. Da sauri ta iso wurin tana kiran sunanta. Maryam, Maryam, me yasa kika zauna a ƙasa kuma? Girgiza kanta ta so mai alaman babu komai. A littafin da gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata ko? Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. To, tashi ki sha magani sai ki kwanta ki huta. Sannu, idan jikin bai yi sauƙi ba sai mu san abun yi ko? Mommy ta furta tana kama hannuwanta tare da zuba mata magani. Sai ta ɗauki ruwa na faro da ke wurin ta buɗe ta miƙa mata. Yadda ta ga jikin Maryamun na rawa shi yasa duk tausayin ta ya kama ta. Tana da tabbacin akwai mutanen ɓoye a kanta saboda yadda ma take duk ta wani firgicewa ta fita a hayyacinta. Dole hakan ya bata al'ajabi. Amma kuma kasancewar Momin tana da addu'o'i a bakinta sosai, shi yasa ma ta zuba ruwa a kwaf take sake yi mata wasu addu'o'i sannan ta bata ta sha. Sai ta miƙar da ita ta ce mata su je ɗaki ta kwanta. Har ɗakinta ta kai ta ta kwantar da ita, sannan ta fito ta koma kicin ta soma haɗa lunch. Duk da a zuciyarta halin da Maryamun ke ciki ya tsaya mata a rai sosai. Har ta gama aikin nata ta koma ɗaki ta duba ta, still dai tana bacci. Shi yasa ta wuce ta soma gyaran falo saboda nan ne kaɗai ma bata gama gyarawa ba. Sai da ta gama sannan ta kwaso abinci ta jera a saman dining. Lokacin ƙarfe 1:20 PM. Ɗakin Maryamu ta nufa domin ta tayar da ita saboda lokacin sallah yayi. Tana shiga ta ganta zaune a saman gado ta tashi. Yanayin da ta ganta ma kaɗai zai tabbatar mata da lafiyarta ta samu. Shi yasa ma ta washe baki tana cewa, "Maryam, har kin tashi?" Kallonta Maryamun ta ita ce, "Eh momi. Amma momi ya aka yi na dawo daga makaranta bayan lokacin tashi bai yi ba?" Murmushi ta ta shafa mata kai tare da cewa, "Dawowa da ke aka yi ba ke da kika dawo ba saboda baki da lafiya. Ashe duk baki san ma me ke faruwa ba ko? To ya jikin naki yanzu?" "Babu abin da ke min ciwo." Ta yi maganar a hankali. "Yawwa, masha Allah. Yanzu tashi ki shiga bayi ki ɗauro alwala ki sallah ko? Idan kin gama ki fito falo in zuba miki abinci ki ci." "To momi." Bata fita ba sai ta gama ta ga ta shiga toilet din tana ɗauro alwala. Shi yasa ma ta fita ta koma nata ɗakin ita ma don ta yi sallah. A sanda Maryam ta fito falo ta tarar da Momi da Dadi zaune suna magana, kuma duk akan abun da ya faru da Maryamun ne take sanar mishi halin da ake ciki, tunda bai ma jima da dawowa gida ba, ba abun da ya sani game da abun da ya faru a gida din. Ganin ta fito, shi yasa ya kira sunanta yana kallon ta, tare da bata umarnin zuwa ta zauna a kusa da shi. Bayan ta zauna ya kama hannuwanta tare da cewa, "Momin ku ta ce min baki da lafiya. Yanzu ya jikin naki? Da sauƙi sosai ko?" "Dadi, alhamdulillah na ji sauƙi." "Masha Allah. Ina fata kina addu'a da askar, ba kya wasa da su ko?" Kanta ta gyaɗa mishi alamar eh. Sai ce, "Okay, to ki dage ko? Ba na son kina wasa da addu'a. Kin san miyagu sun yawa yanzu. Kin ji my daughter? Ki daina wasa da addu'an ki, kin ji ko? Ki dage da askar. Kina ji na ko?" "To daddy, insha Allah zan riƙa yi." Momi da ke sauraron su sai ta tashi ta je ta ɗibo mata abinci a plate ta miƙa mata, tare da ajiye mata magani a saman center table ta ce mata, in ta ci sai ta sha magani gashi nan. Addu'a ta yi a cup ta ijiye mata ta ce, ta sha har da shi, kar ta fa bari. Haka Maryamu ta ɗauki abinci ta soma ci a hankali idanuwanta na nan akan kallo. Yayin da su kuma su Momi suka ci gaba da ɗan taɓa hira tsakankanin su, wanda ban san me suke tattaunawa ba. Daga baya ma Dadi ya tashi ya koma ɗakin shi. Ya bar Momi da Maryamu a wurin. Since ya ce ba zai ci abinci yanzu ba, sai an jima shi kam. Zai je ne ya kwanta ya huta gajiya. Babu jimawa shi ma Sadiq ɗin ya dawo gidan a lokacin. Ya yi mamakin ganin Maryamun shi ma. Shi yasa ke tambayar dalilin dawowanta gida. Mummy ta ba shi amsa da cewa bata da lafiya ne shi yasa ma aka dawo da ita gida. "Ayya, sannu ko kanwata? Allah ya ƙara lafiya." "Amin ya Sadiq. Ai na ji sauƙi ma. Ka bani aron wayan kan kira su inna." "Dama kina neman waya ne? Baki tambaye ni ba? Tashi ki ɗauko nawa. Yana na ɗaki na ma manta da ita can. Ki ɗauka sai ki wayan a can ko?" "To momi." Ta amsa mata cikin zumuɗi tana miƙewa. Tare da Sadiq suka nufi sama. Shi ya wuce ɗakinsa, ita kuma ma ta shiga ɗakin momi ta ɗauko waya ta dawo. Kasancewar ta riƙe number innan nasu since most of the time ita take amfani da wayan ma. Shi yasa layin kaɗai ma ta iya riƙewa a kanta. Da sauri ta saka ta danna mata kira. Babu jimawa kuwa ta ji sallamar inna a cikin kunnenta. Cikin farin ciki ta amsa mata tana kiran sunanta. Daga can inna wacce ta Ta tabbatar da muryar Maryamu ce, sai ta ce, "Auta ke ce?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh inna, ni ce. Kin manta da ni ko? Ko kiran daɗi ma ba kya yi, bare ma ki ce ya bani waya." Innar dariya ta ɗanyi, sai ta ce, "Ashe ma har yanzu ma kina nan da shirmenki ko? Banda abunki, wace uwa ce za ta manta da ‘yarta? Kina nan a raina." Hakan ne ya sa Maryamun cikin farin ciki. Ta ce, "To, inna, ya su Bintu da Umma?" "Su ma suna nan lafiya. Yanzu Bintu ta fita ma zuwa gidan Indo. Ita kuma Umma tana waje. Bari in kira miki ita to." Miƙewa inna ta fita ta kai mata waya. Hakan ne yasa Maryamun ta jiyo muryar Umma tana kiran sunanta da faɗin, "Mutanen Kano, me ramun inna?" "Ina wuni Umma?" "Lafiya lau Maryam. Ya mutanen gida, ya kuma Kano?" "Kowa lafiya lau Umma. Ina su baba?" "Ai duk sun tafi wajen aiki. Dama yau nake ta zici zicin ma mu yi maganar ma da innarki. Ta kira mu ji lafiyar ki ya kike. Domin mun yi kewarki ba kaɗan ba wallahi. Allah ya sa an daina rashin ji a can ɗin ko?" Dariya Maryamu tai tana turo baki gaba ta ce, "Kai Umma, ina ni ina rashin ji kuma. Bayan kin manta yanzu na girma. Ai na bar mai 'yan baya su Shatima." Tana jiyo sautin dariyan su har ma inna, tunda a handsfree wayan take, dukkaninsu suna jin muryanta a ciki. Ita ma momi da ke zaune tana sauraron Maryamu sai murmushi take, duk da bata jin ma me suke cewa ba can. Sai da ta ɗan jima tana wayan sannan ta ce mata ita ma ta ba su su gaisa. Hakan ne yasa ta mika mata waya. Momi ta gaisar da su cikin mutunta juna. Daga ƙarshe sai ta mayar mata da wayan suka ci gaba da hiransu. Da za ta kashe wayan ta ce za ta sake kira in Bintun ta dawo sai a bata su gaisa. After ta tsinke wayan sai ta miƙa wa Momi wayar. Momi ta ce, "Ki barta a hannunki, zuwa anjima ɗin sai ki sake kiran su." Hakan ba ƙaramin daɗi yayi wa Maryamu ɗin ba. Tana jin daɗi ba kaɗan ba. Farin ciki kamar me haka take ji. Lokacin sallar azahar yayi ayi la'asar suka wuce yin sallah. Toilet ɗin ɗakin Maryamu ta shiga domin yin alwala. Har ta soma sai kuma ta ji motsi kamar an shigo ɗaki. Shi yasa ta dakatar da alwalar ta fito. Nan idanuwanta suka sauka kan Sharif yana bakin ƙofar ɗakin yana mata wani murmushi. Gabanta ne ya faɗi tunanin ko dai ya soma mata fatalwa ne. Hakan ne yasa ta mitsitsike idanuwanta ta sake kallon wurin. Still dai tana ganin shi a wurin. Zuciyarta wani irin bugawa take, musamman ma yadda ta ga ya nufo wurin a yanzu babu wannan murmushi akan fuskarsa. Sai ma ta daure da yin murtik kamar ma yadda ma ya saba mata. Ya ɗaure fuska ya tafi kai tsaye wurinta. To kada ku manta sunan labarin dai kamar yadda na sanar da ku cewar sunan labarin Sharif, wanda a lakabinsa Sexy Boy, wanda Ummu Dahira ta rubuta muku shi, wato Nafisat Ismail Lawal, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Sai hawaye a gabanta yana ɗan faman kallonta yadda ya zuba mata kyawawan idanuwan nan nasa, shi yasa duk ta diririce, zuciyarta sai bugawa take kamar ma za ta fito a kirjinta. Yayin da take jin wani irin sanyi na mamaye ta tun daga can ƙarƙashin ƙafafuwanta har can zuwa cikin jikinta. Take tsikan jikinta ya soma tashi, sai wani irin kasala da rashin ƙwarin jiki ya mamaye ta. Ƙwaƙwalwanta ta gaza ɗaukar tunani, shin Sharif ne a gabanta ya zuba mata ido ko kuma wani ne daban. Bata gama tantance abin da zuciyarta ke saka mata ba, sai gani ta yi kawai ya saka hannayensa guda biyu ya saƙalo ta baya. Yayin da ya janyo ta jikinsa yana haɗa ta sosai da body ɗinsa, sai ya hura mata iska mai sanyi akan kumatunta. Lokaci guda ta kifta su tana warewa sosai idanuwan ɗin a kansa. Murmushi ya yi mata mai kashe jiki, sai ya matso da fuskarsa kusa da nata ya furta mata, "Kina mamakin gani na ko?" Bai bari ta yi wani motsi ba sai ɗaukar ta yi zuwa saman gado tare da ɗaura ta akai, ya kwantar da ita flat tamkar sokuwa. Haka kuwa ta biye mishi, still idanuwanta a kafe a kansa. Ta daina motsi sai dai shi ya motsa ta. Amma tana jin yadda bugun zuciyarta ke bugawa da ƙarfi da ƙarfi, alaman tsoro da firgici. Abun da ke faruwa ya sa ta shiga wani irin yanayin da ta kasa kataɓus, kamar ma an hana ta motsawa. Kowace gaba na jikinta haka take jin shi baya iya motsi. Yayin da wani irin barci barci ya soma ƙoƙarin lalube mata ido, take a nan ta soma ganin ɗakin ya canza launi zuwa ja, sai kuma a hankali ya soma yin duhu, ko ina na ɗakin yayi baƙi. Fuskar Sharif kawai take iya hangowa yana mata wani kalan murmushi nasa mai ƙara kyawu da kamala akan fuskarsa. Daga lokacin idanuwanta suka rufe, komai na jikinta duka suka daina motsawa, amma kuma tana jin sautin muryarsa a kunnenta yana faɗa mata, "Ke matata ce, kina ganin ban san sirrin da ake ɓoye min ba ne? Daga yau zan riƙa zuwa ina amsar haƙƙina a duk sanda na so, don haka ki shirya tarar angonki a kowane hali. Ina farin cikin sanar miki cewa daga yanzu zan mayar da ke cikakkiyar matata. Babu mahalukin da ya isa ya mallake ki face ni kaɗai. Ni kaɗai ne mallakinki."
Sai ta ji wani irin sautin dariya da ke fita bibbiyu bibbiyu a hankali daga cikin kunnenta. Duk yadda ta so ta motsa, amma abun ya faskara. Abun kamar a mafarki, kamar kuma a farke take jin komai. Domin dai tana jin lokacin da yake zame mata kayanta, amma ta kasa koda motsawa. Duk wani motsi ta nashi tana ji yadda yake shafa ta, babu halin magana. Idanuwan ma sun ƙi buɗewa a lokacin. Abun da ya faru ne kamar kiftawar ido, daga nan bata sake sanin ma inda kanta yake ba, domin ta kasa jure abun da ke gudana a cikin rayuwarta, wanda bata taɓa shirya wa zuwansa a nan kusa ba. Abun ya zo ne a cikin wani irin rikitacciyar yanayi. Momi ce ta shigo ɗakin, abun mamaki sai ta ga Maryamu kwance a saman gado tana ta shirgar bacci. Abun ya bata mamaki. Daga ta je ta yi sallah kawai sai kuma ta koma barci. Anya yarinyar nan lafiyar ta lau kuwa? Sanin cewa barcin yamma bai da wani amfani a rayuwar ɗan adam, shi yasa momin ta soma tayar da ita. Maryam, Maryam, da ƙyar ta samu ta soma buɗe idanuwanta, amma kuma wani sambatu take yi marasa kan gado. Hakan ne yasa momi ta soma karanta mata addu'o'i tana tofa mata a jikinta, tana ta mata addu'o'i tana tofa mata. A hankali kuma sai ta soma natsuwa, ta daina motsawa da take a lokacin. Sai kuma can ta buɗe idanuwanta tana sauke su akan momi. Zumbur ta miƙe tana kallon jikinta, tsananin mamakin ganinta ba kaya sai bargo da aka rufa mata. Ita kanta momi sai yanzu ta kula da rashin kaya a jikinta, tunda bargon ya zame. Da mamaki take kallon ta. Maryam, daga je ki sallah kawai sai kuma ki hau barci, kuma barcin ma babu kaya zindir. Shiru Maryamu tai tana zazzare ido. Sai kuma ta soma ƙoƙarin kama kanta saboda wani irin sara mata da yi. Ko kusa ba ta jin ƙarfi a jikinta, tamkar an yi mata dukan tsiya haka take ji. Zuciyarta wani irin kunci da zafi take ji kamar ana ruwa ana rura mata. Ta kasa tuno abun da ke faruwa da ita, ba ta iya fahimtar komai, sai ma wani irin firgici da ya riske ta tamkar ma ba ita ba ta ma cikin hayyacinta. Lokaci ɗaya idanuwanta suka soma canza kala zuwa ja, har sun soma tara ruwan hawaye, sai wani irin juye-juye take kamar ma ba ta cikin tunaninta. Hakan ne yasa momi ta riƙe ta tana ta kiran sunanta, amma yadda ta ga tana yi tamkar ma ba ta jinta, sai juya kai take yi tana sauke ajiyan zuciya kamar ma wacce ma take tseren gudu. Duk yanayinta ya gama canzawa ga baki ɗaya, kana ganin ta kaga wacce take cikin damuwa kamar ma ba ita ba. Haka ta koma. Kiran sunanta momin take ta yi, amma ta ki ta amsa mata, kuma tana ji. Ta fahimci ma bata cikin hayyacinta ita momi, shi yasa ta kamo hannuwanta ta soma yi mata addu'o'i cikin matuƙar tausayinta da al'ajabin abin da ke faruwa da yarinyar a yanzu. Can sai ta ga ta yi shiru ta daina motsawa, kanta a saman filo ta rufe idanuwanta. A hankali kuma ta buɗe su tana kallon momin tare da furta sunanta. Na'am, kin yi sallah kuwa? Momi ta amsa tana mata wannan tambayar, saboda ta kula cewa yarinyar ma bata cikin tunaninta gaba ɗaya. Da alama ko jikin nata ne ma ya sake motsawa. Ita kuma Maryam wacce ma ta tuna komai a yanzu sai ta girgiza mata kai alaman a'a. To, tashi ki saka kayanki sai ki sallah yanzu. Ina jiran ki a falo, ki zo yanzu na akwai maganar da za mu yi, kin ji? Amsa mata ta yi da to cike da sanyin jiki, don har yanzu ba ta jin ƙarfin jikinta. Da kallo ta bi bayan momin har ta fice, kana ta bi jikinta da ido tana tunanin abun da ke faruwa da ita. Anya ba mafarki take yi ba? Sharif ya shigo ɗakin nan kuma shi ya cire mata kayanta. Shiru ta yi tana tunanin maganganu da ya mata. Lokaci ɗaya kuma sai ta sake murmushin farin ciki. Idan da gaske ne kenan Sharif ya san cewa ita matarsa ce, yanzu yana son ta kenan, shi yasa ne ya zo ya amshi hakkinsa, shi yasa ya cire mata kayan ta yi wani abu da ita. Wani ɓangare na zuciyarta ta kasa yadda cewa da gaske ne, mafarki ne kawai take yi, amma ba gaskiya ba ne. Ta yaya Sharif zai zo ɗakinta ya faɗa mata waɗannan kalaman bayan ta san cewa Daɗi ya hana a sanar mishi da auren su? Sannan Sharif ya tsane ta. Lokaci guda sai ya zo wurinta har ma ya nemi haƙƙinsa, har ma yana cewa wai ita matarsa ce, ta kwantar da hankalinta. Anya wannan abun da za ta ɗauka ne kuwa? Da sauri ta tashi tana duba jikinta, bata ga komai da zai nuna an yi mata wani abu ba. Kaya kawai aka cire mata, kanta ya ɗaure, ta rikice, ta rasa wani magana ma za ta kama. Idan Sharif bai zo ɗakinta ba, ya aka yi kayanta kuma suka fita daga jikinta to? Ganin za ta riƙe kanta, za ta kuma ruɗa kanta, shi yasa ta yi saurin cire tunanin tana mayar da kanta. Tare da shigowa toilet ta ɗauro alwala shaf shaf, kana ta yi sallah ta fito falon. Abun mamaki, tana dauso falo da Sharif ta soma yin tozali, kuma exactly kayan jikinsa shi ya zo mata da shi ɗaki. Amma kuma suna haɗa idanuwa da shi bai sa ta.
Ganin za ta rikita kanta shi yasa ta yi saurin cire tunanin tana mayar da kanta tare da shiga toilet ta ɗauro alwala shaf shaf ta yi sallah ta fito falo. Abun mamaki, tana doso falo da Sharif ta soma tozali, kuma exactly kayan jikinsa shi ya zo mata da shi cikin ɗaki. Amma kuma suna haɗa idanuwa da shi sai ta ga ma ya ɗauke kai a kanta, ya ci gaba da latsa wayansa da ke hannunsa. Ɗaya hannun kuma yana riƙe da juice a cup. Momi na zaune ita ma a gefe tana ta duba TV, hannunta riƙe da remote, da alama tana canza channels ne. Ganin Maryamun ta fito shi yasa ta ijiye remote ɗin tana mayar da hankalinta sosai a kanta. "Zo nan," ta kira ta tare da nuna mata kusa da ita, alaman ta zo ta zauna. Dago kai Sharif yayi yana duban Momi, sai kuma ya kalli Maryamu da ke ƙoƙarin zuwa inda suke. Tsayawa yayi domin dai ya ga ikon Allah, ina Momi take tunanin yarinyar nan za ta zauna a nan. Kasancewa suna nan akan two seater ne, kuma ma babu wani space saboda yanayin zama ma da Sharif ɗin yayi duk ma ya cike wurin, ba inda yarinyar za ta zauna, kuma wai Momi ta ce ta zo wurin. Momi matsawa ta yi kaɗan ta nuna mata tsakiyarsu tare da furta, "Zauna a nan." Kallon Sharif Maryamu ta yi, shi ma ita yake kallo, ya haɗe fuska babu ɗigon a walwala a tare da shi ko ɗis. Yadda yake binta da wani irin kallo shine dalilin da ya sa ma ta kasa zama. "Zauna mana daughter, me kike jira?" Momi ta faɗa tana kallon ta. "Mom, wai na za ta zauna? Ba dai a nan ba ko?" "A nan za ta zauna mana, wani abun ne?" Momin ta ambaci hakan tana tsare shi da ido. Fuska ya turɓune cike da kulewa ce, "No, ba dai kusa da ni ba. Ta ya wannan abu za ta haɗa jiki da ni? That will never happen." Sai ja dogon tsaki yana miƙewa tare da ajiye cup ɗin ya koma saman one seater. Daga Momi har Maryamu baki suka saki suna kallon sa. Sai dai shi ko kallon inda suke ma bai yi ba. Tuni ya mayar da hankalinsa a wayansa, duk da har a yanzu bai saki fuskarsa ba. Kana ganin fuskarsa, zaka rantse da Allah uwarsa ce ta mutu. Hannunta Maryamu Momi ta kama tana zaunar da ita a gefenta, sai kuma ta mayar da hankalinta akan Sharif ta kira sunansa. Dago kai yayi zuba mata ido, sai dai bai amsa ba. Ganin yadda ta kife mishi waɗannan gulagulan ice ɗin nata, hakan ne yasa ya ɗauke nashi idanuwa yana tura baki gaba, ya tabbatar da cewa zai ci uban shi. "Sharif, me yasa ba a maka magana guda ɗaya ka bi? Sai an ta nanata maka magana kamar ƙaramin yaro." "Mom, me na yi kuma?" "Uwa ka kai, wallahi ka fita idona, ka shiga taitayinka tun kafin in ci maka mutunci. Kuma ko ka ƙi ko ka so, Maryamu ƙanwarka ce. Duk kyaranka da zaka nuna mata, baka da yadda zaka yi ita a gidan nan. Kuma daga yau zan gargaɗe ka akan kar ka ƙara wulaƙanta ta, tunda ita ma 'yar Adam ce kamar kowa. Ba na son kana hantarar ta fa a gidan nan, ka ji ko? Muddin kuma ka ci gaba da yi ko, to wallahi ranka zai yi mummunar ɓaci. This is the first time and last warning ɗin da zan sake maimaita maka magana a kanta. Kana ji na ko? Kana jin abin da na ce ba?" Shiru yayi ya kasa magana saboda wani irin haushi da ya turnuƙe masa zuciya. Bai iya cewa komai ba sai ma ɗago kai da yayi musu wani duba ɗaya, sannan ya miƙe da zafin nama ma ya bar wurin ransa a ɓace, ba alaman fara'a ko kaɗan. Har ya ƙule, Maryamu ta kasa janye idanuwa a kansa. Sai yanzu ta tabbatar da cewa mafarki take, abin da ya faru ba wai da gaske ba ne, ba Sharif ba ne. Sharif ba zai taɓa son ta ba, barlantana ma har ya tako kafafuwansa zuwa ɗakinta. Amma me yasa take wannan tunani har haukan har abun ya zo a haka? Anya Maryam, kuka kike kuma? Ita kanta sai a lokacin ma ta san cewa hawaye na gudana akan saman kuncinta. Tamkar Momi ta kunno ta ne ta ce, kawai sai ta fashe da kuka, zuciya tana mata zafi sosai da wani irin kunci da ya mamaye mata ilahirin makogoronta. Har wani ɗaci-ɗaci take ji a saman harshenta. Hakan ya yawunta lokaci ɗaya ya kafe daga bakinta. Duk yadda Momi ta rarrashe ta ta yi shiru ta kasa. Ƙarshe ma sai kwantar da kanta ta yi a saman jikin Momi tana ta sheshshekan kuka kamar ranta zai fita. Ji take tamkar zuciyarta zai fita a can cikin ƙirjinta. "Wai, Maryam, ban son shashancin banza fa, ki min shiru. Kawai kin zauna kina kuka kamar ma wata ƙaramar yarinya. Ki shiru na faɗa miki. Ki faɗa min me aka yi miki? Me kuma ke damun ki?" Shiru tai tana jan numfarfashi. Har yanzu hawayen idanuwanta sun kasa tsayawa. Duk haka ita kanta ta kasa sanin dalilin kukan nata. Amma yanzu zuciyarta take mata wani kunci da baƙin ciki, tana jin kukan shine kawai salaman da za ta iya samu a cikin zuciyarta. In ba shi ba, ba abin da za ta ji, ba abin da za ta yi wanda za ta rage jin kunci. To, tunda ba za ki faɗa min abin da ya saka ki har kike kuka ba, tashi mu yi magana mai ma'ana. Tashi zaune ta yi, sai kanta a ƙasa tana ci gaba da shashshekar kukan har a lokacin. Tsira mata idanuwa ta tana ɗan kallanta na ɗan lokaci, sai ta ce, "Maryam, kin taɓa yin aljanu a garin ku?" Ɗago kai ta tana kallon Momin.
Saboda jin tambayar da ya zo mata a bazata. Bata fahimci mai momin take nufi ba, shi yasa mata ce, "Aljanu kuma, momi?" "Eh, abin da nake tambaya kenan." "A'a momi, ni bana da komai wallahi." Ta yi magana cike da shagwaɓa tana turo baki gaba, tamkar ba yanzu ta gama yin kuka ba. To, a nan zan dakata, kuma ba yadda za a hana ni dakatawa. Yawwa, lokaci yayi ya mutsune ni. Sai ku yi haƙuri, duka duka a nan wurin za mu dakata da ni da ku. In mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, za ku danna min subscribe, kana ku danna min ƙararrawar sanarwa. In kuka yi comment, yawwa, ya ma sunanki ma? Na ga kin bani star uku, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma da Allah ya ƙara ko da rabi ne je uku da rabi, da Allah ya haƙuri.